Sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Manyan hafsoshin tsaron Afirka na taro a Abuja da nufin lalubo matsalolin tsaron nahiyar. Sarkin Musulmi ya yi gargaɗi kan ta'azzarar shari'o'in rashin adalci a ɓangarorin shari'ar Najeriya. Kotun Mali ta yi umarnin dakatar da haramcin gwamnati kan jam'iyyun siyasar ƙasar. Ga cikakkun labarin. Manyan hafsoshin tsaro na ƙasashen Afirka baki ɗaya na gudanar da taro a birnin Abuja, Najeriya, inda suke tattaunawa dangane da manyan ƙalubale na tsaro da nahiyar ke fuskanta. Mahalarta taron na ganin cewa duk da wasu matakai da za a ɗauka don tunkarar matsalar tsaron, to ya zama wajibi a yi la'akari da halin da nahiyar ta Afirka ke ciki. Ga dai rahoton da wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar, ya aiki mana.
Irin wannan taro shine na farko da aka taɓa yi a tarihin tsaron nahiyar Afirka, wanda kuma ake ganin zai yi nasara tun da an yarda a haɗa kai. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda mataimakinsa Kashim Shettima ya wakilta, ya shaida cewa duk matsalolin da ake fuskanta ba su san mutuncin iyakokin ƙasashen nahiyar ba, don haka dole matakan da za a ɗauka su ma su zama na ba mutunci. Ya kuma ce ba abu ba ne da wata ƙasa za ta iya yi ita kaɗai, don haka dole a fidda sabon tsarin kare nahiyar baki ɗaya.
None of these tragedies respect borders, and neither should our response. We cannot neutralize these threats in isolation. It is time to forge a new doctrine of continental defense.
Mataimakiyar shugabar Majalisar Ɗinkin Duniya Amina J. Muhammad, wanda ta halarci taron, ta shaida cewa
Sojojin Najeriya da sojojin Afirka su ne suke cikin mission ɗin su Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma yau ana ta rage kuɗi. So shine muke cewa a kawo kuɗin nan a sa su a Afirka. Su namu mutanen su shiga sai wannan yaƙin. Su President Donald Trump sun ce a rage. To ba za a rage ba.
Karamin ministan tsaro na Najeriya Bello Matawalle ya bayyana cewa
Da mun haɗa kanmu baki ɗaya, to za mu yi abun da sai dai a yi kwaikwayo gare mu. Wannan abu ba a taɓa yin shi ba, wannan shine na farko domin kawo ƙarshen matsalar tsaro duka Afirka.
Shugaban rundunar tsaro na Sudan ta Kudu, Brigadier General Santos Damishol, ya shaida cewa ɗaya daga cikin babban barazanar tsaro ga nahiyar Afirka shine iyakokinta wanda suke buɗe sakaka kuma makamai ke shigowa.
Some of the borders are less governed and there is a lot of proliferation of firearms and ammunition.
Ita ma ƙungiyar ECOWAS ta bayyana cewa za ta ba da gagarumar goyon baya wajen ganin wannan yunkuri ya yi nasara.
Ƙasashen Mali da Burkina Faso sun ƙaurace wa taron manyan hafsoshin tsaron ƙasashen Afirka da Najeriya ke karɓar bakonci, a wani yanayi da alaƙa ke ci gaba da taɓarɓarewa tsakanin ƙasashen na Sahel da takwarorinsu sauran ƙasashen Afirka. Sai dai duk da kasancewar Nijar guda cikin ƙasashen uku da suka fice daga ƙungiyar ECOWAS bayan juyin mulkin da suka fuskanta da ya haddasa taɓarɓarewar alaƙa tsakaninsu da sauran ƙasashen na Afirka, ƙasar ta aiki da wakilci don zaman wannan taro a makwabciyar tata. A Najeriya, mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar ya yi gargaɗin cewa adalci a ɓangaren shari'ar ƙasar na ƙara taɓarɓarewa, inda talakawa ke fama da kawunansu, sannan masu hannu da shuni ke gudanar da lamuransu tamkar sun fi ƙarfin doka da oda, inda ya jaddada cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka. Ga kaɗan daga cikin jawabin mai alfarma Sarkin Musulmin a gaban taron ƙungiyar alƙalai ta ƙasar.
Today, justice is increasingly becoming purchasable commodity.
A wannan lokaci, adalci ya zama tamkar wata haja a kasuwa, talaka sai dai ya ga ana yi. A yayin da masu kumbar susa kuma kan aikata kowane irin laifi ba tare da fuskantar wani hukunci ba. Sai dai a gansa akan hanyoyi suna ta kafafa. Don haka irin wannan mataki da kuke ɗauka abin a yaba ne. Ana iya cewa kun ƙudiri aniyar tabbatar da doka da oda, musamman a ƙoƙarin tabbatar da ganin doka na aiki akan kowa, har da masu riƙe da mukamai na shugabanci, don tabbatar da ganin babu wanda ya fi ƙarfin doka a doron ƙasa. Tabbas, in dai kuka aiwatar da hakan, to za a yi maganin matsalolin shugabanci a faɗin ƙasar nan.
Fasarar kalaman mai alfarma Sarkin Musulmi. Bayan sauka a birnin Brasilia na Brazil, Shugaba Bola Ahmad Tinubu na Najeriya ya samu kyakkyawar tarba daga takwaransa na Brazil Inacio Lula da Silva, tare da masa faretin ban girma irin na soji da ake karama shugabannin ƙasashe. Ana sa ran shugabannin biyu da jami'ansu su tattauna kan batutuwa da dama da suka shafi sufurin jiragen sama da noma da harkar ma'adanai.
Yau duniya ke bikin ranar Hausa, inda miliyoyin Hausawa ke bikin wannan rana ta 26 ga watan Agusta don tuni da kuma duba irin gagarumar gudunmawar da harshen na Hausa mafi girma a nahiyar Afirka ke bayarwa, inda a wannan karan bikin ke gudana hatta a ƙasashen da ke da ƙarancin masu amfani da wannan harshe. Ƙasashen Najeriya da Nijar da kamar da Chad, baya ga Ghana da Burkina Faso, na matsayin 'yan gaba-gaba da ke gudanar da bikin wannan rana, la'akari da yadda yaren ke da matuƙar tasiri a ƙasashen. Wata kotu a Mali ta buƙaci dakatar da aiwatar da umarnin soke jam'iyyun siyasa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yi. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Zaman kotun wanda ya gudana a gunduma ta ɗaya da ke birnin Bamako a jiya Litinin na zaman babbar nasara ga jam'iyyun da aka dakatar. Rahotanni sun ce lauyoyin masu ƙara sun fatattaki alkalan kotun daga gamsassun hujjoji, abin da ya tilasta musu ja da baya. Sai dai a ɓangare guda alkalan kotun sun ce ba su da hurumin yanke hukunci kan takaddamar da ke tsakanin jam'iyyun siyasar da ɓangaren zartaswa, inda suka tura ƙarar zuwa kotun kolin ƙasar domin yanke hukunci. Idan za a iya tunawa, a watan Mayun wannan shekarar ne gwamnatin mulkin sojin Mali ta rusa dukkan jam'iyyun siyasa da ke ƙasar, kamar yadda taron tattauna makomar ƙasar ya buƙaci a yi.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da mutane 500,000 ne yanzu haka suka koma rayuwa a tsakar birnin Khartoum, waɗanda suka fara komawa babban birnin a watan Yulin da ya gabata bayan yaƙin fiye da shekaru 2, a wani yanayi da lamurra suka fara dawowa yadda suke a fadar gwamnatin. Gwamnatin Botswana ta ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren lafiya baya da shugaba Duma Boko ya bayyana cewa ilahirin asibitocin ƙasar da sauran cibiyoyin kiwon lafiya na fuskantar kamfar magunguna da sauran kayayyakin kula da lafiyar jama'a. Shugaba Boko ya ce sojoji za su jagoranci aikin rarraba magunguna ga yankuna masu nisa don samun wadatuwarsu cikin sauri kafin yammacin yau Talata. Ministan Faransa Francois Bayrou ya ce zai gabatar da buƙatar neman majalisar dokokin ƙasar ta amince da kasafin kuɗin euro biliyan 44 da yake son yin amfani da su domin hana ƙasar fadawa a cikin matsalar bashi. Bayrou ya ce zai so majalisar dokoki ta zauna tare da kaɗa ƙuri'ar bayyana matsayinta a game da hakan ranar 8 ga watan gobe na Satumba. Ga dai kalaman Prime Minister Bayrou.
Cette clarification, pour moi, elle est urgente.
A gare ni, gudanar da wannan ƙuri'a na matsayin buƙatar gaggawa, kuma akwai inda aka tanada don yin haka, ma'ana dai majalisar dokoki. Dole ne a yi muhawara cikin tsari sannan a kaɗa ƙuri'ar amincewa ko akasin haka. Wannan ce ta sa na tambayi shugaban ƙasa, kuma ya amince da kiran taron majalisa a wani zama na musamman ranar Litinin 8 ga watan Satumba, wato cikin makonni 2 kenan masu zuwa. A wannan ranar zan yi bayani kan manufofin gwamnati baki ɗaya, daidai da tanadin sashi na 49 na kundin tsarin mulkinmu. Makasudin wannan bayani shine na tambaya a fili, ko shin haɗarin da al'ummarmu ke fuskanta ya yi tsanani? Shin akwai buƙatar gaggawa ko kuwa a'a? Da kuma muhawara wajen zaɓar hanyar da za ta ba mu damar rage giɓin kasafin kuɗi da muke fuskanta.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Kada a manta a taɓa mana alamar subscribe. Idan an yi subscribe, sai a taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun damar kasancewa tare da mu. Mun gode, mun gode.